Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashin babban malami mai suna Dr. Ahmed Muhammad Ibrahim, babban malamin addinin Musulunci. A yau ne ya rasu ranar Juma'a. Mutuwan babban malamin ya ba kowa mamaki kuma ya ba al'ummar musulmai abin al'ajabi. Malamin ya rasu ne a ranar Juma'a, inda ya yi bankwana da ɗalibansa a ranar Juma'a, ya ba da hutun Asabar da Lahadi domin wani dalili na karan kansa, kamar yadda za ku ga bidiyon a yanzu.
Insha Allah sati mai zuwa za a huta kaɗan ko? Asabar Lahadi za a huta ko? Ya kamata a ɗan huta ko? Eh? Darasi na 100.
Allah sarki malam, Allah ya ji kanka ya gafarta maka. Hutun da ya tafi kenan wanda ba na dawowa ba. Allah ya Allah, muna roƙonka ka ji kan Dr. Ahmed Muhammad Ibrahim, babban malamin addinin Musulunci. Baya ga haka, wasu daga cikin manya-manyan malaman sunna na addinin Musulunci sun yi tattaunawa ko kuma sun yi tsokaci game da alkhairan da yake shuka jama'a, kamar yadda za ku kalli wannan bidiyo.
Ne mafi alkhairin dararansa. Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali. Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji ya karɓi ayyukansa da na ƙwarai ya sa masa a cikin mizaninsa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsa. Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa. Allah ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil. Ya ce wa ɗalibai za su tafi hutu na Asabar da Lahadi. To muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ya tafi hutu na har abada. Ya samu hutu ba iya Asabar da Lahadi kawai ba, ya samu hutu na har abada. Ubangiji ya sa wannan dare nashi ya zama shine mafi alkhairin dararen da ya rayu a cikinsu. Allah ya sanya wannan dare shine mafi
Baya ga haka, wannan babban malami ya shuka alkhairi sosai a duniyan nan. Akwai wani short bidiyo da Malam Jafar, Sheikh Jafar, Allah ya ji kanshi, ya fito yake nuna wannan babban malami ya shuka masa alkhairi kamar haka.
Akwai Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim.
Na'am.
Shi ma lecturer ne a Bayero University, yana karatun hadisi. Na ga nan gidan NTA wani lokaci kuna sa karatun Shi ma malami na ne tun sama da shekara 10 da suka har zuwa yanzu muna tare.
Na'am, haka, na'am, haka. Allahu Allahu akbar.
Yana ɗaya daga cikin mutanen da ko yanzu zai iya aikawa a duk inda nake, ce zo kai kaza, tafi kaza, je ka kai kaza, yi kaza, ya umarce ni ko ya hana ni.
Allahu akbar.
Sa'an nan sai su ce wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Kaga sun shigar da kai, mutumin nan da aka aiko muku me kake fada game da shi? Kaga sun yi maka abin nan kenan ko? Wallahi in ba manzo Allah kake bi ba za ka samu sukuni ba. Ya ce ha ha la adri. Amma in manzon Allah kake bi sai ka ce shine Muhammadu dan Abdullahi, Allah ya aiko mana muka bi shi kaza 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 kaza. Shine
Haka a yanzu haka a social media, Facebook, YouTube, WhatsApp da sauransu, gaba ɗaya hotunansa da kuma status ake yaɗawa. Akwai wani status ɗin da ya kai mutane 500 zuwa sama suka kalla, suke ɗaɗɗaura hotunansa da bidiyoyinsa.
Iya rayuwa yana da zumunci, na san shi baya kunci, fara'a da son barkwanci, akan hakan yayi bambanci. Allah.
Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Mu kuma mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu dace duniya da lahira. Ka tabbata ka danna subscribe kuma ka tura 'yan uwa, ka tuttura kowa da kowa a domin kowa ya amfana. Subscribe yana da amfani a domin duk lokacin da muka sanya sanyin bidiyoyi duk za a sanar da kai.